Gaskiya ƙwallon ƙafa kallanta yana ɗauke masa hankali wajen yin sallah akan lokaci. Ya ce wani lokacin ma sai ya daɗe bai yi sallar ba. To yaya ya kamata yi? Yana so ka ba shi shawara.
To, kowa da irin jarabawarsa. Wani mace ce take ɗauke masa hankali, wani kasuwanci yake ɗauke masa hankali, wani siyasa take ɗauke masa hankali, wani bal take ɗauke masa hankali, wani kallon fina-finai ke ɗauke masa hankali, wani chatting ne ke ɗauke masa hankali, wani social media take ɗauke masa hankali, wani tunani ma wani abu yake ɗauke masa hankali, wani nomansa, wani kiwonsa, wani a daidaita sahunsa, wani tuƙin motarsa. Kowa za ka ga akwai abin da in kai wasa sai ya hana ka sallah.
Gaskiya.
To kai naka jarabawar abin da ya hana ka sallah shine bal. To kaga bal ɗin nan yi kake ko kallo kake?
Kallo yake yi.
To kaga ɗan kallo ya mafi kowa asara. Da kai na farko ba shi mai yin bal ɗin akalla yana samun wani abu, yana samun kuɗi, yana samun ɗaukaka, yana samun kaza. Kai kwa ɗan kallo kullum a cikin baƙin ciki kake ko farin ciki, a cikin damuwa kake ko ɓacin rai. In an ci kulab ɗin da kake goyon baya, a cikin ɓacin rai kake. In kulab ɗin ya ci naka ya ci, a cikin farin ciki kake. To kaga kullum a cikin damuwa kake, a cikin baƙin ciki, a cikin ɓacin rai, a cikin faɗa da mutane, a cikin musu, a cikin jayayya, a cikin ɓacin rai. Kuma duk da wannan kuma ka zo ka ɓata da Allah. Amma ta duk abin da kake, kana kallon bal aka ce Allahu akbar, ka ci sai ka kashe ko ka tashi ka fita ka je kai sallah. Don bai kamata kana kallon bal ka ɓata da Allah ba. Mutumin da baya sallah ai sun ɓata da Allah. Kaga rijalul la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Allah ya ce an kira sallah komai ajewa suke yi, ko kasuwanci ne, ko sana'a ne, ko mulki ne, ko karatu ne, da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai kowa ya aje tafi ya sallah. Haka ya kamata lalle kai ƙoƙari ka yaƙi wannan yanayi da kake ciki, ka dinga zuwa kana yin sallah. In kai sallah aka gama sallah kai addu'a, sai ka da ka ci gaba da kallon bal ɗinka. Ba hana ka kallon bal ba tunda an jarabce ka da shi. Wani ba kallon bal ɗaya yake ba, zama yake yana cin naman mutane, wani zama yake yana gulma, wani zama yake yana haɗa fitina, wani zama yake yana haɗa rigima, wani zama yake yana musu, wani zama yake yana jayayya, wani zama yake yana bid'a, wani zama yake yana shirka, wani zama yake yana wasa, lahawan wala ibo.
Gaskiya.
So da haka in baka da wani aikin yi da zaka yi, ka je kalli bal ɗinka, amma kaka kuskura iyayenka su kira ka kana bal baka je ba. Kaka kuskura a tada sallah baka je ba. Kaka kuskura bal ta hana ka neman abinci. Kaka kuskura bal ta hana ka zuwa masallaci, zuwa makaranta, zuwa neman abinci. Kaka kuskura bal ta sa maka kiyayyen musulmi, ta sa maka san kafiri. Kaka kuskura bal ta sa ka faɗa da wani, ko gaba da wani, ko kiyayya da wani, ko nuna farin cikin ga wani, ko bakin ciki ga wani. Duk waɗannan abubuwan ka yi abin sama sama, tunda abu ne na nishaɗi, ba za a ce a daina gaba ɗaya ba, amma ka yi shi sama sama yadda ba zai cutar da duniyar ka ba, ba zai cutar da lahirar ka ba.
To masha Allah, Allah ya sa mu dace, amin. Masu kallon mu, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a daidai wannan lokacin. Muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa ganewa muna kuma yin aiki da abubuwan nan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za mu kawo muku wani sabon shirin. Kafin sannan a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin cibiyar yada addinin musulunci ta Darus Sunan Nabawiya Foundation da ke shirya wannan shirin tare kuma da gabatar muku, da 'yan uwa abokan aiki irin su Injiniya Salahuddin Umar bin Kamis da suka taimaka wajen sarrafa na'urori da kuma sada mu da ku kai tsaye. Habib Ja'far Madobi da na gabatar nake mana fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.